Assalamu alaikum. Welcome to Qibla FM. Sunana Fuad Umar. Another episode na Open Discussion. Na faɗi, ka faɗi, sun faɗi, mun faɗi. Haka yake. Sheikh Dr. Abdul Jabbar da wasu almajiran shi, wasu fawo students, ga mun sa miki alama hakan ga. Domin wannan wasu na suna ce wasu student ne. Amma menene student? Wane na almajiri? Menene aikin almajiri? Kuma masu ci da wato situation bawan Allah ga da abin da ke wato yake ciki, da masu kuma neman a san su su yi suna da shi wannan situation bawan Allah ga, za mu faffasa maganan nan ɗaya bayan ɗaya on Qibla FM. Za mu faffasa. Kusa mu ba mu so munafunci, mu ba mu so irin wani haka hakan ga. Fuad Umar bai so wannan abin nan, zai fasa maganan nan ya faɗi shi yanda yake, zai faɗi magana yanda yake. Yanzu yanzu na kuma zan yi na faɗi nawa, ka faɗi naka, sun faɗi nasu, mun faɗi namu. Let's go. Na'am, wasu mutane na nan sun san su azalumai ne, in za su ji irin wannan shirinmu sheka gan kamar suna fargaba, domin sun san kaman za zo a faɗi gaskiya, sun san za a fasa kwai a faɗi gaskiya. Sai ka gan jikinsu na rawa, sai su shiga wani kage ma daban, domin sun fi so kullum attention na wani wuri, kana mantawa da abin da su kuma suke yin da yake bai kamata ba, da bai kamata ba. Sheikh Abdul Jabbar dan Sheikh Nasir Kabara yana kurkuku yau shekara 1.5. A abin da yake dalilin abin da yasa aka kai shi kurkuku kuma da dama mutane sun sani, kuma kowa da fahimtar shi. To amma cikin wannan situation an ga wasu mutane kala-kala. Akwai wasu mutane nan a tsakani da Allah su sun dai samu wani independent view game da situation, suka land to a conclusion. Wasu mutanen kuma no, su suna nan tare da shi tun farko a matsayin almajirai. Wasu kuma daga baya suka shigo kusa da shi, suka ce su kuma sun zama almajirai. Yasa ka gan kowa da position shi. Amma wani kamar ni hakan ga independent ne, ban san wannan bawan Allah gaba, Sheikh Abdul Jabbar, ban san shi ba, ban san dangin shi ba, ban san Kano ba, ban taba zuwa wurin nan ba, ban da wani wato personal connection ban da musulunci da za ka link na da bawan Allah nan ko wa'anda yake suna cikin wannan tattaunawa kai a wannan abin da yake ya gano kesin shi. Shi ne abu ɗaya. To gaskiya dai duniya mun nanata, muka nanata abin da muka fahimci game da wannan kesin. Mun nanata gwargwado mun ji duniya an shaida. Muka samu wasu kuma da yake suka reach out to Qibla FM, su kuma suka ce su kuma suna da wani fahimta kaman bawan Allah nan bai zage manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, musulmi ne, ba zai yi hakan nan ba kamar da muka faɗi. Suka ce sun yarda da maganar mun nan, mun fahimtar da su sun gane kaman musulmi ba zai yi haka nan ba. To wasu sha introduce su a ce wani almajirin Sheikh Abdul Jabbar ne, wani almajirin Sheikh Abdul Jabbar ne, wani almajirin Sheikh Abdul Jabbar ne. Aka dai zaka ta ji a ce maka almajirin shiga yana jihar kaza Najeriya, wannan ga yana jihar kaza da Najeriya, wannan ga yana jihar kaza. Kai dai da yake ni I don't know, I'm not a student, shi sa cikin wannan institution I don't know, amma ka ta ji ana fadiwa. Okay, mu move forward. Ta wani almajiran duka kuma sun ce wai suna da kishi ɗaya ne nan su gan an yi ma malamin su adalci, kuma shi kawai ke gabansu.
Wannan lokaci na shi wasu suka ce, "Oh, that's good," suna kishi malamin su, a mishi adalci, ana sa ido ana kallo. In ta wani anya za su nuna wannan kishin nan? Ta wani anya za su nuna a gani, a auna, a duba, lalle almajiri ne ko dai a'a ya zo ya ci abinci ne, ya samu suna, ya kwashe kuma nashi adadin almajirai a cikin makarantar bawan Allah ga mai suna Sheikh Dr. Abdul Jabbar? In ka duba da kyau za ka gane. Na yi wasu bayanat, observation da na yi cikin WhatsApp group na Cable FM da dama mutane sun samu, inda na ce na come to conclusion kamar da yawan da kake ji ana ce maka almajiran Sheikh Abdul Jabbar, almajiran Sheikh Abdul Jabbar, da yawan su ciki sun samu wani, sun doki wani mataki ne, kuma sun samu wani tunanin da suka sa cikin zuciyarsu da kwakwalwansu, shine Sheikh Abdul Jabbar ba zai fito kurkukun nan ba, ya tafi kenan. Ko da kuma ya fito ne, ba zai kasance wannan malamin su mai ƙarfin nan ba, wasu za su zo su jagoranci wannan makarantar shi nan na Ashabul Kahf. Wasu mutanen da suke cewa su almajiran shi ne sun doki wannan mataki, shi dai su ɓoye cikin kasa, ba su so a ji, amma dai muna faɗi muku tun yanzu abin da ke ciki kenan. Sun doki wannan matakin nan. Shi yasa da yake sun doki wannan matakin, in ka lura as an independent, sai ka gan kamar cikin makarantar Sheikh Abdul Jabbar akwai bangarori daban-daban, suna ta fada tsakanin junansu, ɓangaren ga versus ɓangaren ga. Bangaren ga wasu zaɓe nasu shugaba, ga shugaban su nan. Wancan ga suka ce ga wanda malam ya sa ya ce wai riƙa baya har kafin kaza. Kaga wannan lokacin kowa da ideology shi, bangarorin nan. Da wuya ka ga wani abu ɗayan da yake suna duban eye to eye sun samu fahimta ɗaya. Karya ne. Wangana da yanda suke gabu da abin da suke gan shi za su yi, wanga kuma na da nasu fahimta, amma wanga kuma sai su ce nasu fahimtar nan shine na malamin su kan shi suke. Wanga kuma su ce a'a, ga abin da suke gan zai kai su gaba. Wanga kuma su zo su ce kuna nufin cewa kaman malamin nan bai shirya wani abu da zai cire su gaba ba ne ko dai menene? Maganganun kaji shi kala kala. Wa'anga su raddi su jefa ma wa'anga, wanga su kama raddin nan su ma su juya su bulga, wanga su kama a ta yi. Ka ji maganganu da dama. Wanga su ce wangan ga sun ci kuɗi, wanga su ce wangan ga kuma sun ci kuɗi, wanga su ce kaza kaza. To sai ka rasa wa'anga abin da suke yi nan duka. Shin da suka ce sun sa malamin shugaban nan, aikin sa malamin shugaban wanda yake kurkuku shekara da ɗaya da rabin nan shi suke yin nan? Shi da tambayan nan da ba da ansa ba. Wani aikin nan shi suke yin nan shine raddi raddin da suke ma junansu nan, shine zage-zagen da suke ma junansu na cin mutunci, shine wato kokuwa su samu yawan wato mabiya cikin makaranta ɗaya fa jama'a. Sun ce wasu na makarantansu Ashabul Kahf, amma cikin wannan makarantar ɗayan kuma wa'anga na ƙoƙari su jawo mutane kaza, wanga kuma na son su ba mutane kaza fahimta, suna kowa na jan nashi. To yanzu inda makaranta ɗaya ne, fahimtan ku ɗaya ne, ina aka kai araka zo ana jan bangarori, ana ja mutane ku zo nan, wanga kuma na ja ku zo ɓangaren ga? Ce na ce musu gaskiyar maganan wannan duka alama ne kaman wasu sun yi lissafi sun gan kaman malamin nan ba zai fito kurkuku ba, shi yasa bari su kama su kuma nasu jama'a cikin makarantar shi, su fara ƙarfafa kansu, su fara cusa musu su kuma fahimtansu tun yanzu. Shine faran da suke yi na, shine raddi raddin da suke yi na, manan shi kenan. Wannan kuma shi dai mai gani kuma mai fahimta abu ka gane. To wanganga da suke yin ga duka, she su waye gari kuma su zo su ce wasu ajiye batun malamin na shi ya dame su shekara ɗayan da yake cikin kurkukun na, hidiman shi suke yin nan. Independent minded people suka ce, how, ta kaka? Hankali bai doka, hankali bai doka. Domin Sheikh Abdul Jabbar, yanzu ka tashi ka zo ka yi dan wanka cikin makarantar ku ɗaya raddi awa ɗaya. Bayan ka kare wannan raddi awa ɗayan nan, muna tambayanka Ka gaya muna wani taimako yake yi na fitowa da shi a kurkukun nan. Nan ba amsa, ba kan da za a yi wannan ya taimaka ma malamin nan. To yanzu sai ka tambaya, hidiman me mutum kake yi ko kike yi na awa ɗayan da kake wannan raddi tsakanin junan ku kuke yi na hidiman wa kuke yi wannan nan? End result me kuke nema? Me zai haifa muku nan? Tunda mun gan kaman ba wai wani abu ne da yake irin wannan abin zai taimaka a gane gaskiyan maganan kamar malamin ku an mishi sharri na haka shi kurkuku ba, ba zai taimaka ba. To yanzu menene hidiman yi haka nan? Shi ni Fuad Umar na ce hidiman yin haka nan shine wannan ɓangarorin da aka kama wanda yake ana so a ja mutane a wato a kama crowding na, hidiman shi ake yi, ba hidiman wannan case in gaba ne. Period. Kuna sauraron mon Cable FM, suna na Fuad Umar. Wannan shine gaskiyan maganan da muke aje muku. Ya yi ma wasu daci, wasu kuma masu son jin gaskiya sun kama abin nan da zuciya ɗaya, sun kama. Domin yanzu ni na throw challenge, ni ke tambayan ka, kai da kake yi ma dan wanka cikin makaranta ɗaya raddi ɗaya, biyu, uku, almost kowane safiya ka saki. She nike tambaya, wannan raddi raddin nan da kuke yin nan, duk lokacin da ka sake ɗaya, zaman Sheikh Abdul Jabbar a kurkuku yana sakewa ne ko dai a'a? Yana samun wani sauƙi cikin kurkukun nan ne ko dai a'a? In dai bai samu wani sauƙi ko wani ragowa cikin wato wannan case in da ke kotun nan, nan kun gan kaman ba aikin shi ne raddin nan ba, wani aiki daban ne. Wannan fadace-fadace nan wani abu ne daban ne, wani abu ne da yake self interest yana ciki, neman jama'a a ce wani kuma ya zo ya ja wani ɓangare ciki. Shi yasa in kana magana da mutanen da ke cikin ƙungiyar Sheikh Abdul Jabbar, she ka gan sha ce maka wani ga yana ɓangare kaza, wani ga yana ɓangare kaza, wani ga yana ɓangare kaza. To yanzu tsakani da Allah, wa ke ɓangaren Sheikh Abdul Jabbar mai makarantar nan? Bi ma'ana ku kun zo da bangarori, shi malami ma an aje shi gefe fawo. Sha ce maka wani yana tare da kaza, wani yana tare da kaza, kaza kaza da zaka ji sunan su nan duka ba sunan su a Sheikh Abdul Jabbar ba. Nan kun gani, na gaya muku wannan mindset da wasu suke da shi kaman ba zai fito kurkukun nan ba. To da shi suke wannan fada na neman suna, neman kuma jama'a cikin makarantar nan, a ci abinci a sha kuma da karɓan kuɗin mutane. Amma al'umman duniya da dama, independent minded people, ba shi yasa suka zo suna kulawa da wannan case ba, sam ba shi ba ne. Amma in ka fara koma da lura, kana ga wannan abin nan, kana tashi wani lokaci kawai sai abin sai ka feel kaman ka this is not healthy, ka feel this is not abin nan bai make sense. Da ka faɗi musu gaskiya kuma an samu wasu azzaluman da yake su kuma sun san kaman kana faffasa kwai wanda yake an waye a gane wannan abin nan, sai su shiga cikin wani WhatsApp group, su je suna kulla maka sharri, suna wani magana, a ai wannan nan kamar ya juya baya yanzu, kamar yana gani kamar bawan Allah nan kamar ya zage manzo Allah nan ne, kamar kaza. Ba su son gaskiya fa, ba su son gaskiya. Alhali abin da kake gaya musu nan shi ne mai su yi ƙoƙari su bar wannan abin da suke yi na wauta ne, ba wayewa ba ne. Mun buɗe wani WhatsApp group na Cable FM. Da muka buɗe wannan group, she muka bari mutane duniya wurare daban-daban aka zo aka shiga ana tattaunawa. To da aka shiga wannan group, cikin farko abin da aka fara yi, jama'a ku duba fawo, aka ce wai group chat inda za ku zo ku yi tattaunawa. Abu farkon da aka so ji shine kowa, kun ce a lot of them, in suka zo she su zo su jefa link. Link wa ne mai shi wa shi kuma ya buɗe group, jama'a ku zo ku shiga ciki, shi ya manda maka hoton Sheikh Abdul Jabbar. Yanzu tsakani da Allah mun samu wannan abin nan almost kowane awa ɗaya ka samu kusan 10 farkon da suka shigo. Ina mamaki, na ce iko Allah, Wanga kuma wani irin strategy ke ga, wani irin ma'ana ke ga, me ke cikin wannan abin? Shi yasa ku da yawan ga ku kuma da kuke na makaranta ɗaya, group da kowane cikin ku ɗaya sai ya buɗe group, ya sa ma suna wani suna daban, ya da kuma hoto malamin nan. Hey fa, tafiya ɗaya, abin da ke gaban ku ɗaya shi ke ga a nan na ga gaban something is fishy. Akwai abin da wasu suke need. Shine wani cikinsu wanda ya zo jefa wannan linkin, sai lokacin muka ce ya yi sabar sa wannan linkin nan, sai na zo na goge wannan linkin, na cire shi wurin nan, na ce kar wani zo yi wannan abin nan, a yi tattaunawa game da rayuwa, game da case in ga menene, tattaunawa ne. Shi mai shin yana cikin almajiran Sheikh Abdul Jabbar, wani jihar ma yake, na manta. Sai ya yi ma Cable FM audio. Audio da ya yi, sai ya ce kaman shi almajirin Sheikh Abdul Jabbar ne, kuma yana so ya kafa nashi group inda za a zo a shiga, ya kasance shine admin wannan grupin nan, mutane su shigo. To wannan ƙungiyar da shi mai buɗe nan, wai ni saboda ni ne bakin ciki ne, ban so a zo a shiga ƙungiyar nan. Amma cikin ko Allah ya dibi lambobin mutane kusa 100 ya ja zuba wurin nan. Ku ji ba fawo. To nan shi na ce subhanallah, abin da ya kawo shi kenan fawo. Bai zo tattaunawa ba, bai zo kawo wani idea ba, bai zo kawo wani shawara ba. Wai ya zo ne yi farautar namban mutane, ya buɗe WhatsApp group da hoton Sheikh Abdul Jabbar, shi kuma ya ce shi ke head wurin nan. Shi na kai na ce kamar wani shi abin da ke burge shi kenan fawo, a ce wannan common wato WhatsApp ya ka buɗe, kai ka zama admin kawai, shi daɗin shi kenan. Sun doke shi kaman wani zinariya ne, wani gold ne. She ce ta kaka zan cire, a ya kamata shi kuma nashin nan ya samu ya yi ƙarfi, na neman mutane ne, yana neman mutane ne. She ni ma cikin kaina bin na bugawa, ina cewa kaman kai mutumin ga, ba so ba neman mutane aka buɗe wannan WhatsApp group ga fa, ba saboda karɓi kuɗin mutane aka buɗe ba fa, ba saboda wannan ba ne, sam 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 sam. To ire-ire wannan mutane nan na mamaki, what is their aim? To muna nan, muna nan kuma, sai wasu kuma suka fara jefo wato wani magana, account numbers daban-daban, wai a saka kuɗi ciki, wasu na karɓan kuɗi for Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Na ce musu hold it, a'a, ba yin wannan abin nan nan ganga aka kawai ku zo kuna yada wannan abin nan to strangers in da yake za su fall wato easily ku yaudare su. A'a, ba yin wannan abin nan nan ganga, ba sa wannan abin. Tattaunawa za ku yi, in wani abu ne za ku yi da yake mun verify kamar abin nan is authentic and legit, to mu ba da izini. Amma nan ganga ba ka tashi kawai kana jefa wannan abin nan. Muka goge, muka cire shi. Kace da tsari za yi abin nan, da tsari za yi. To yin wannan abin ga domin ka kiyaye mutanen da yake kana tsoro kamar an bi kanka ko an bi kanku a yaudare su, she sa ka take wannan move nan. She wasu shakiyai masu ci da sunan bawan Allah da suke ƙoƙari su ƙwace kuɗi da sunan shi suka je suka boboye wasu WhatsApp group da wurare, suna cewa kaman wai ni na hana su karɓan kuɗi da sunan bawan Allah nan. Ce na ce gaskiya ne, domin kuɗaɗen da kuke karɓan da sunan shi nan, ina kuɗaɗen ke zuwa? Inda duka na shiga hannun shi ne, da bawan Allah ga bai zo ya yi rance kuɗi ya zo yana biyan lauyoyi, bai zo ya yi rance kuɗi ya zo yana biyan makanshi buƙata. Shi yasa yan yaudara ne most of them da suke karɓan kuɗin nan, amma they don't like that. Suna ci suna sha cikin wannan abin nan. Masu karɓan kuɗi da sunan Sheikh Dr. Abdul Jabbar ba iyaka, suna da yawa. Kowane safiya sha an kawo maka another reason, reason sabo a ce za a karɓi kuɗi da shi. Sai kana wonder kamar, ei, yanzu me ke ya wani abu daban-daban, excuses daban-daban. Abin da ke da ban haushi shine cikin wannan WhatsApp group akwai wasu mutanen da yake suna bin su privately, ya ce ni ne wani kaza, ni ke cikin grupin nan, don Allah Abin da ke cikin ne, za mu sai ma wato tayasin motan baban ya bata. Aka ce wani baba wai Malam Abdul Jabbar, wai motan shi ya samu matsala, tayasin ya bata, kazan shi ana so a sake mai, a sa mishi sabon tayas, sai ana karɓan kuɗi. Shi sa ga account number nan, turo kuɗi, wani ka ba wani ko ka ba wani. Me shi na nan washe gari kuma ka mishi wani magana a ce kaza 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 kaza. Mutane suna koro muna kama ana disturb su fawo. Abinda muka ce kare a yi cikin grupun nan, ana bin su individual yanzu ga ana masa musu, ana pressure su. To wangan ga wasu goalun su ba shi ne su zo su zauna su yi tattaunawa ba fawo, shi ne su yaudare mutane, su ci kuɗin mutane da sunan wannan bawan Allah ga. Wani ya zo ya ce maka kamar wai da bawan Allah nan zai shiga kurkuku, ya rubuta wani littafi. To littafin nan bai karkare, ya karkare amma ba release ba. Suna karɓan kuɗi yanzu ga domin su sake wannan littafin nan, aka kuɗi, aka kuɗi. Ka ji excuses daban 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 daban, kala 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 kala. To wani kamar ni ya ganga independent wanda yake I'm not a student, ni na independent ne cikin ƙasar mu America, muna duban abu mu faɗi shi yanda muka gan shi. Na gan kamar wannan duka alamomin yaudara ne da anyan ci da sunan bawan Allah gani, ci da sunan shi. Za ka samu wasu mutane kusan guda 200 su ce maka dukansu almajiran bawan Allah gani, amma kowanne dayansu ya buɗe WhatsApp group da hoton bawan Allah ga ya ba shi suna, wai su ne ɓangare kaza, wai su ne ɓangare kaza. Kaga shi kuma yana so ya yi suna a san shi. Shi kuma in wurin kuɗi ya kai ya karɓi kuɗin nan, wani ce ɓangare kaza ke karɓa, su ci kuɗin nan. In ba haka ba, in ba ku kasance, in kun kasance adilai wanda zuciyanku ke da clean, da ya kamata ce wuri ɗaya kuke saye. Duk lokacin da ya zo wurin karɓan kuɗi, duk wani lokacin da ya kai wurin wani abin da yake ya gano abin da kuke tafiya cikin makarantanku. Amma da yake zuciya wasu mutane cikin nan fi kulubihim maradun, akwai sasa cikin yunwa na cikin zuciyan nan, mugunta da rashin tausayi, sun bi kan wannan situation bawa Allah ga suna ci suna sha. A zo a zauna maka kuma in kai kamar kana son ka gane ko ka gane, ka kusa ka gane kamar yaudara ne da wayon kura ne, sai a sa maka da wani larabci da wani addu'a ciki, a yi maka addu'a, a turo maka bayan ƙwace maka kuɗin nan da yaudara, a turo maka wani sako kan WhatsApp na godiya da na addu'a, wanda in ka ji wannan addu'an na shaka zata kaman da ka kai kiyama ma ba tambayan ka question, za ka aljanna ne straight saboda wannan addu'an nan. Me shi zai ci isha ya yi maka wannan addu'an nan. Amma ka zauna kai tunani da kyau, ka gane kaman yaudara ne kuma bai dace ba. Ya kamata ana fadiwa da ƙarfin ido. Wasu su ban gane ba intention su, me suke dokan wannan WhatsApp. Shin suna gan kamar in kai admin ne, mutane da yawa na cikin, yana bari ka zama wani abu special, wani big person ne? I don't know. Wasu su haka suke gani. Shi yasa suna da desperation da ya bayyana wurin na shi bai zo tattaunawa ba, bai zo ya kawo ni shawara ba, bai zo ya kawo ni ra'ayi mai kyau ba. A yana ƙoƙari su wa yake gan kamar ya ƙwace kuɗi hannunsu, she ya dibe su. In ya dibe su, ya riki hoton baban ga ya buɗe WhatsApp group, she dibe wurin nan pam. Daga nan shi ga an fara wani magana, pa pa pa, an zo batun kuɗi. Wannan elementin kuma shi ka gan suna kuka gefe kuma wa an ce musu kaman kar su faɗi kaza, domin suka faɗi an ce suna tona ma bawan Allah nasiri. Alali bawan Allah Sheikh Abdul Jabbar ba shi ke karɓan kuɗin nan ba. Sai ta nan kun gani ba su yi mishi adalci, yana kurkuku, ba shi ke karɓa abin ba. Amma wa'anga mutanen da suke gan kamar yaudara ne, suke kama abin da ake yi na bai dace ba, sai a kuma ba su tsoro a ce wai kakan tsakanin kai da Allah ne, kaka fari ma wani, in ka faɗi wato kaga an ce ka tona mishi asiri, ya zo na karɓan kuɗi hannun mutane. To bai karɓan kuɗi na yi, yana kurkuku shekara 1.5. Kai da ka zo kana karɓan kuɗin nan da sunan shi nan, ina lokacin da ya baka izini ka zo ka karɓi kuɗin nan? Ku da yawan da kuke karɓan kudade da sunan bawan Allah ganna, ku kawo lokaci wani takaddan da ya baku izini ku yi wannan abin nan. Sai da wani ya tashi kawai ya zo maka da hoton bawan Allah nan, ya zo zai da yaudare ka, wai za su yi kaza, za su yi kaza.
Ana karban abin da ke nan. Yau ya za yi wannan matsalan shi daga kotun nan bai extend? Ya za yi wannan wato situation shi nan bai get even tougher for him? Domin gashi na yanzu ga wasu na nan cikin makarantar bawan Allah ga abinda ke cikin ne, in wani bangare ya tashi zai yi wani abu mai kyau, to wancan bangaren yana ya ce bai yi, ko da abin nan zai zama ma malamin nan alkhairi, ya ce bai yi. Domin mai wa'an gana gan kaman su ke so su yi, a ce su suka yi su bangaren nan, bi ma'ana ba su consider wancan kuma nan kamar yan makarantar nan bane fa. An raba su, waye raba yanzu? Waye raba yanzu? Ina tamman ku fa, ku ta use common sense ku, kuna use kwakwalwan ku, kuna yin abu. An raba, amma waye raba abin nan? Ka tambaye kanka. Sheikh Abdul Jabbar ba shi ya raba ba. Su wa suka raba? Wa'annan mutanen da ke da niyya su kafa makaranta cikin makaranta, su suke rabawa. Amma bawan Allah na bai raba makarantar shi ba. Ka gani ya gangana ya faɗi musu gaskiya, domin ni nan I'm not a student cikin makarantar na, independent ne. Muna research abu ne, mu yi magana kan shi, mu faɗi gaskiya. Shi yasa malamin ya je kurkuku, bai raba makarantar shi ba. Shi yasa lokacin nan da malamin yake na suna yi abu daya, komi su daya. To she je kurkuku, she abin ya zo divide. Yanzu waranga za su waranga su muna yin namu daban, ku yi naku daban. Za a yi kaza, mu kaza muke so mu yi, za ku yi kaza, kaza ya kamata yi. To yanzu ga su wa ke ba da irin wanga decision nan, a yi kaza, kada yi kaza, a yi nan, a bar nan? Su wa ke yi? Wannan mutanen da suke kafa wannan su suke yi, su ne. Muna faɗin gaskiya fawo, sai dai mai son ya ji gaskiyan nan yana da daci. In ka ji, in dai kana cikin wanda ke yi, ka gan ka yi zafi, amma in ba ka yi, ka yi sanyi, ka san kamar lalle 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 abin da ake na bai dace ba. WhatsApp group na Cable FM, mutanen da ke cikin 513, 500 da sama. Yau kwana 3 ni Fuadu Umar na doki waya a nuna, na cire nambobin nan duka cikin grupin nan. Ka gani ko? Mutane 500 da sama, ni na doki waya da an nuna, kuma da yawan da suke cikin grupin nan sun ga abin da ya faru. Na doki an nuna, na cire mutane 500 da sama nan duka lokaci daya, duka ɗaya bayan daya, over 500. Wasu suka yi mamaki, ei, mutane 500 da sama. Na ce ba ku da lafiya. Ko mutane 100,000 muke so mu assemble cikin WhatsApp sai mun yi, amma ba shi ke gabanmu ba. Mu ba mu son zalunci, ba mu son yaudara, ba mu son wasanni. Da yawa mutanen nan mutanen kirki ne, ba su yi laifi ba, amma da yake ana cire kowa, an cire kowa, a bari wato kowa ya dissolve, kowa ya maintain independence shi. Kari ya zama wani bridge, wani bangare ne da yake za a taka kai wannan bridge na a yaudare wani da wai sunan Sheikh Abdul Jabbar. Kar ya zama wani bridge, kar ya zama wani recruiting ground for wannan abin nan. Daga baya wani ya zo canci kudin shi nan, wancan zo ta canci kudin ta nan. Kar ya zama na irin wannan place ne. Abin da nake gudu ke na, ban son irin wannan abin. Mun ce tattaunawa ke yi kan ko menene da ya shafi rayuwa, addini, rayuwa da sauransu duka, amma ba wai dai zama bridge na yaudara ba, na ci da sunan Sheikh Abdul Jabbar ba. Ina wasu ku da kuke jikinku ke rawa wa ku samu mutane wato 20 ku sa cikin WhatsApp group domin ku zama admin? Ina wasu ku da jikin ku ke rawa kuna neman mutane 100 ku sa cikin WhatsApp wai domin ku zama admin, ku ke jagoran wurin nan? Fuad Umar ya ce muku ya cire mutane 500 da sama lokaci daya. It's useless. Gaskiya ya fi daɗi fa da yin abu saboda Allah ya fi daɗi.
Wannan mutanen nan na kuke wanda jikinku ke rawa, ku bude WhatsApp group domin dai a mai da ku admin wurin nan, ku fi kamar ku kuma kun samu waɗanda za ku jagora. Dadin da kuke nema kenan. Amma da sunan wannan bawa Allah ga, da suna kun zo ku taimaka mishi, da suna kun zo kuna tausan shi, da suna kun zo, amma jikin ku duka yana rawa wai mutane crowd. Isa wani na nan da ka ƙwace mutane 20, ka buɗe WhatsApp group, ka zuba shi wurin, in ka mai da shi admin, shikenan zai ta yawo ga mutane, ai shi admin ne, mutane kusa 20 ga da darin ga shi na shi wanda suke jagora wurin nan. Mutane ga hankalin su ya saura baya ne sosai, wurin su wani martaba ne o. Ya salam, wurin su wani martaba ne, wani wanga big thing ne. Amma kun ga na gaya muku over 500, 500 da sama, na cire duka kakaf. To wanga ya zama muku darasi, kusan kaman ba shi ne abu mai muhimmanci ba. Gaskiya da ayabu da sincerity shi ya fi. Amma ni ba zan yadda mutum ka taka wings na ka yaudare wani ba. Ka sai kan wings na in fly, sai ka kuma ka je sama, sai ka je ka sata wani sunsu ne, ka je ka yaudare wani cikin iskan nan. Ba zan yarda ba. Wasu suna nan kind, wasu kuma victims ne da yake ai musu, suna ba mu labari duk abin da ake ciki. Amma ka ga wasu kuma da sun je su yi wannan abin, suka zo wurin nan, sai su kamar wani abu bai faru ba, ba san kamar duk information an sani ba. Yanzu almajiran Sheikh Abdul Jabbar sun zama tax collectors kenan. Ko na suka bi dai suna karɓan kuɗi, ku karɓi kuma bai samu abin nan. Ku kun zama tax collectors. Da ka gan wani ya ka gwada kamar ya tausa da situation, hey, kawo. Ka gan wani ya hakan gano an kama ka, zuba ka cikin wani WhatsApp group, ga account number, wai kawo kuɗi. Da wani ya hakan ga hakan ga, hey, kawo. Kun discourage mutane da dama fa, kun kakkarama mutane gwiwa gwiwa, kun bata fahimtar mutane kan wannan case in ga, domin abin da kuka sa gaban nan ba shi ya kamata yana gaba ba. Amma saboda greed da neman a ci kuɗi a ci da neman suna, kuna wani abin da yake ba shi ba ne. Har ka duba wani ya muna sako ya ce shi ya zo group in nan, abin da yake nema kawai ya zo da shi wurin nan. Almajirin Sheikh Abdul Jabbar, in ji shi, wa abin da ya kawo shi kawai ne ya zo neman mutane ne da zai saka shi cikin group, shi ya zama admin wurin na, yana jagorantar wannan mutane. Subhanallah, abin da ya kawo shi kenan. Ba wai ya zo domin ya zai kawo wani important tattaunawa ba fa. Sai ya zo ya sa kan wing in nan a assemble mishi, ya yi wannan shakkenci da shi. Sai na prove musu kaman wannan 500 plus mutane nan, they not the most important thing. Ko da 10,000, 100,000 aka buɗe kan WhatsApp, za mu yi assemble mutane masu ƙwaƙwalwa waɗanda yake da sincere, waɗanda yake you cannot compromise their brains. Amma in dai aimin ku shine ku ta yin wannan abin nan, ba mu zama bridge a yi wannan abin nan. Shi yasa da yawan mutane na shi su rubuto su ce wai, "Oh wow, Brother Fuad ya ga an cire shi cikin group nan, da Allah mai wani laifi ya yi?" Me muka ga musu? Muna ce ka yi haƙuri, ba ka yi laifi ba. Da yawa na nan ba su yi laifi ba. Shi yasa abin da muke rubutawa kenan, domin kowa ka cire, kowa ka cire. Shi yasa wani na nan da ya ga an cire shi ya zata kila wani laifi. A'a, laifin wasu ne su suke yi wannan abin nan, sun san kansu. Amma kai da yake a ka san ba ka yi ba, muka gaya maka haka nan, ka san ka ban ba ka yi ba ne. In kai kuma ka faɗi wani abu, kaga mun ƙyale kawai, mu faɗi maka a ba, ma mu ce maka a ba. To in ka gama mu ce maka a kai maganan nan, to sauran nan kai ka ba kanka wanga. Amma da yawan mutane muna ce musu ka yi haƙuri, ba ka yi wani laifi ba, don akwai mutane da yawan da yake suna da zuciya mai kyau, suna da good intention, suna hope bawan Allah nan a yi mishi adalci. Ta wannan mutanen nan ba za mu gama ba mu saka su cikin abin da wasu suke yin da bai kamata ba. Ba za mu yi haka nan ba. Muna faɗin gaskiya ne. Ni ba kan da za ka yi da ni fa. In kai ka saba kana Wannan yaudara da sunan wai kana ci da sunan wani malami, ka bi nan ka yi kaza, kai da wanga ka ce wai za ka yi fito ka yi ma wani kaza. In ka saba yi wannan abin nan, muna ga maka mu muna sana'a ne, muna da aikin yi, muna ci, muna ciyar da kanmu kuma wato da kuɗi mai kyau. Ba sai wani malami an kama shi an kai shi kurkuku sannan ku je kuna bi da sunan shi kuna karɓan kuɗin mutane kuna ci ba. Ba irin wannan rayuwa muke yi ba. Mu ba mu yi wannan abin nan, ba mu yarda da shi ba. Da wannan na shai kaman kun doki attention da mutanen kirki duniya da yawa suka ba wannan case in nan, kun doke shi for granted, kun doke shi ne ku cire shi ku sha da shi. Kun rena wannan mutanen nan, kun rena wannan mutanen nan. Kuma wannan mutanen nan su ne ƙarfin wannan case in ga, ba shakkiyai da suke ci da sunan bawan Allah gaba ba su ba ne, ba shi ba ne. Yanzu kana son ka zama wato admin kan WhatsApp, abu mai sake da doki Sheikh Abdul Jabbar kamar da kan profile ka buɗe wani group, ka je ka kwaso muka ka ce kai kuma ka buɗe wani ɓangare cikin makarantar shi kana karɓar mutane, shikenan kamar da kanka admin. Ka nemo wani kuma da kake son shi kuma ya samu kamar ji kamar karrama shi. Wasu mutane nan yana min kamar in their life na cikin rayuwarsu ba su achieve anything ba, ba wani big thing da suka achieve. Shi yasa an kai mai da shi admin kan WhatsApp group, wurin shi kamar ya za duniya kenan. Subhanallah. Kai, in ka mai da shi admin kan WhatsApp group, oh, ka biya mishi bukatan shi. Wani ma zai je lobby ne, yana lobby, yana masa mutane, ku zo ku ce wane mai da ni admin, don Allah zo ka yi magana ka ce wani ina ƙoƙari ya mai shi ka shi kana shake kanka, ina shake, ina ce a a a a a, me suke tunani ne, me suke gani ne, me suke fahimta? Kai ka ce malaminka shi da mika kana kokuwa kai kuma ka zama admin, kana fata ka fasa cikin makarantar shi na ka kwashe wani ɓangare ka bashi wani nickname daban, ku ne yan kaza, ka kuma ce wai malamin ka nake gaban ka. Yanzu in malamin kan nan Sheikh Abdul Jabbar in ya fito kurkukun ya zo yau, kai me zaka kira ɓangaren kan nan? Me zaka kira wancan ɓangaren nan kuma wanda kuke bugawa da su, kuke ma juna raddi, kuke cin mutuncin nan? Me za ka gaya musu? Suwa za ka gaya musu? Suwa ke ga kai kuma su ɓangaren ka na suwa ne ne? Za ka kawo musu suna daban-daban ne, ko za ka ce mishi kamar yan makarantar shi Ashabul Kahf, suna wani suna za ka yi amfani da shi? To nan gani ke ga mu kamar da yawa almajiran Sheikh Abdul Jabbar waɗanda kake gansu cikin wannan kokuwa, fada-fada, raddi-raddi da sauransu, sun samu wani fahimta kamar baban nan in ya fito kurkuku ba zai fito ba na farko, in ya ma fito to bai kasance yana da ƙarfi da kuma matsayin da yake da shi a makarantar nan. Sai sa an doki almajirai, wani ya kwashi nashi ya branch off, wani ya kwashi nashi ya branch off. Shi sa yanzu ga wannan mutanen da yau sun fara iri wannan fadan na cikin gidansu, suna kwasan jama'an nan, suna yin wannan abin. Shi yasa an ka lura da wuya ka gan za su yi wani abu su yi shi ɗaya ba su bani ba bambanci. Da wuya cikin makarantar nan kowane ɓangaren nashin da zai yi. Ba su so suna jin gaskiya, mun faɗi muku gaskiya. Da wuya sun doki wani gaba tsakaninsu ne, gaban na da zafi kuma ba su accept in ka faɗi musu, ba su son su let it go. Amma ni kuma da yake independent ne, left right duka na faɗi maka gaskiya, ko kana son ko baka son, kun ji gaskiyan nan. Ga wani misali, kun ga ni in ka masa mini abin da ke kai na kaji fa cikin ƙwaƙwalwa na kaji, domin ban tsoron ga maka abin da nake biyu. Na farko, recently ba da jimawa ba, wani bawan Allah ya turo wani sako ya ce wai a gaya muna za su yi maulidi, amma ana gayyata na daga Nigeria, Bauchi. Sai na ce ikon Allah, ana gayyata Fuadu Umar ya je Bauchi wannan maulidin nan da za a yi shi kuma kusan lokacin nan kwana 10 ma bai kai ba. Wai an sa ana gayyata na. Na ce wannan ma gayyatan waɗanda suka yi gayyatan ma sun san ba zai yi ba, kuma sun sani, amma an dai yi. Me yasa aka yi ban sani ba. Amma shi na ce okay, in aka baka irin wannan abin dai Ya kamata ka yi positive, ba ka yi wani magana. Na ce, "Listen, bai zan yan tafi ba, amma dai muna wishing ku well, etc etc." Abinda na fada kenan. Sai aka aika wannan abin, aka mai da wanda suka je suka ce wai suna invite na to wannan maulidin nan. Da aka koma da shi, ni samani na an gama kenan. Amma ina nan kuma sai na ji wani audio ko da yake daga baya sun clarify wani audio da aka yi. Dan wani audio sai na ji shi wani ɓangare daban, sai na kawo wanda na ba wannan sako je na wato na wishing well na kamar, "Hey, an yi wani magana fa wanda ya baka sako, wai ya ce ni na ce zan ba da wani kuɗi, shi yasa a kawo wannan kuɗin na." Hey, ya yi magana tu wannan line da na ce, "A sam, ni bai ma wani alkawari zan ba da wani kuɗi ba, nope." Shi yasa shi ma na yi fushi ma da wanda ya ka sako nan, kamar ya kaje ka ce kamar ni na ce zan ba da wani kuɗi. Ce ba haka ya faɗi ba, ya fara wani excuses here and there, kamar ka san magana ana ya fassara shi kaza kaza. Anyway, wannan duka wato ban, I wasn't ready in shiga cikin fadan da suke yin cikin makarantar sunna. Number one kenan, domin na gan kaman wannan tsarin ga akwai fadan nan ciki. A ta mata wannan invitation da suka ce sun bani na ga matsala wurin na zan sha wani abu kadan. Na'am, wannan gayyata, invitation da aka kawo, wani abu kuma bai kwanta mini na fahimce ba. Fuadu Omar, ni ina America, ni kuma ba student ba ne daga Ashabul Kafin nan, ba ni cikin jagora, ba ni cikin kai, ban da wani position, nope. Independent neutral person yana America. Sai aka aiko maka gayyata wai za a yi maulidi, wai su makarantar Sheikh Abdul Jabbar za su yi maulidi. Sai na ba da response nan. Da na ji gayyatan, sai na tuna dai kaman ɓangarorin nan suna da wani shugabanni, leaders. To wannan leaders nan, sai na gan kamar cikin gayyatan nan ban ji sunayen wa'ancan ɓangaren nan ba. Na ji ɓangare ɗaya, ban ji na wani ɓangare ba. Gaskiya sha bin ya buga hankali na ce kaman, "Ei, shin maulidin ga za a yi maulidi ne na bangaranci ne, ko dai za su yi maulidi na wato makarantar nan kuma saboda Allah da kuma saboda soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam?" Domin common sense, ni da ke America da wanda ke Kano cikin makaranta ɗaya da baka ba shi gayyata ba, sai ka tuma teku ka turo mini WhatsApp message kuka bani gayyatar nan, ya kamata in kwashe hankali ne tambaya ta kaka. Sai na gan kamar fadan nan kuna cikin ba ku bari ba. To manzan Allah kuma maulidin shi kuma ba yin shi da fada, ba yin shi da bakin zuciya, ba yin shi da saɓani. A da an zo wurin zaman maulidin manzan Allah, wannan abubuwan duka ba a yi. Ni fahimta nake na abin da ke cikin kai na wannan lokacin kenan. Abin da ke cikin kai na nike faɗi muku yanzu, nike faffasa muku abin da na fahimce kenan. Kana abin ya shige min duhu, na ce kamar, "No, no, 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 no. In dai za ku yi maulidi na makarantar nan, ya kamata jagororin ɓangarorin nan da kuke fadan nan ku aje fadan ku nan gefe, ku ba su invitation." Har ma na yi wani misali, wasu suka zo suna son su yi ja da wannan misalin nan. Nake ce musu kaman lokacin ban faɗi wannan abin da nake faɗi wanga ba, amma na yi wani magana indirect, na ce Sheikh Abdul Jabbar inda yana nan gida ne ba shi kurkuku, she yayan shi Sheikh Karibullah wanda suke da saɓani ya ce mishi za a yi zaman maulidin manzan Allah, ya ba shi gayyata saboda Allah ya zo. Na ce musu Sheikh Abdul Jabbar saboda soyayyen shi ga manzan Allah ya tafi. Na ce musu kuma, amma kun ga suna da saɓani, amma in dai an ce abin da za shi ya yi wurin nan za shi ne saboda manzan Allah, bai sa wannan fushin nan da fadan na zuciyar shi ya te. Shi yasa wannan na farko kenan. Na kuma ce wato Governor Abdullahi Ganduje, gwamnan jihar Kano, Na ce shi da Sheikh Abdul Jabbar suna da saɓani, in ba su da saɓani ma, wannan case in ga ya kawo wani saɓani tsakaninsu ko rashin fahimta. Amma na ce musu in Sheikh Abdul Jabbar ya fito kurkuku, shi kuma in Governor Abdullahi Umar Ganduje in ya organize maulidi, in ya ce ya gayyace shi saboda Allah da manzan Allah, soyayya manzan Allah, ya zo wurin na yayi magana game da manzan Allah, na ce mu Sheikh Abdul Jabbar ya tafi. Wannan lokaci ina jefa wani, ina jan hankalinsu su gane kamar haka ake yin. In za ka yi abu da sunan Allah da sunan manzan Allah, ba ka sa wannan siyasar nan na politics na ciki. That was what I was trying to send across. Ba wani cikinsu da zai gaya mini abin da zan faɗi. Ni abin da na niyya in jawo hankalin nan kenan. Shi yasa na gan kamar ni da nike American ga, shi aka fito da gayyata daga Nigeria ko ina ne, wani jiha ne, Bauchi, aka ce wa an kawo ni nan ni zo maulidin nan. Amma ka duba, akwai almajiran Sheikh Abdul Jabbar da dama da suke wurin nan da yake ana respectin su, su ba su samu wannan invitation ba. Sai ni yanzu ga ni in ji in feel kaman I'm important. Ni ba ni cikin magace nan kamar wangan ga akwai alama kamar an bari politics ya shiga ciki. Ko da yake maulidi ana ya a invite mutane open invitation, bi ma'ana kira suna wasu manya kaɗan, sannan a ce da duk al'umma mai so ya zo. Amma duk lokacin da yake in ka ga an shiga ƙungiya ko wani makaranta, ana kira sunan manya, ana kira sunan waɗanda yake an san da su suna nan, ana kira sunansu. Shi sa kaka doki abin nan ka gama da wannan abin da na ce open invitation na. To nan gaskiya abin nan, tsarin nan, I wasn't into wannan tsarin nan. I wasn't into wannan tsarin nan. Ko kana so ko baka so, na baka a point of view na, kuma na yi shi kuma wato with good intention. I wasn't. Amma zaman maulidi na ban da problem da shi, amma wannan abin nan da yawa mutane sun raise objection. Wannan mutanen nan kuma suna da point. Suna da point. Kaka bari fada da wani ya sa baka faɗi mishi gaskiya fa, baka duba abu ka wayan shi da kyau. Suna da point. Suna gan kamar ta kaka za a ce za a yi maulidi, suna makaranta ɗaya, amma ce wannan mutane ba ba su invitation ba. She na yi wani magana, na ce kaman Allah ya sa saboda Allah za a yi maulidin ga. Na yi wannan magana da daman su sun ji wannan maganan nan. Na ce Allah ya sa saboda Allah za su je su yi wannan maulidin nan, ba saboda siyasa ba, ba saboda wani neman suna ba, ba saboda ji a karɓi kuɗi da sunan malamin ga ba da sauransu. Na yi wannan magana. Wanka duka yana cikin abin da ya kara mini shakku, ya bar na feel kaman sun drop ball na suna da good intention, good plans, amma sun execute shi wrong way. Ba su yi shi yanda yake zai fi da wannan shakkun ba, sun bar shi wurin nan. To nan ganga wanda suka yi wannan kuskuren nan sun bari siyasa ya guiding su, ko sun ki sun so, gaskiyar magana kenan. Akwai da yawan da suka tafi wannan da zuciya ɗaya ne, amma da yawa kuma na nan politics ne, siyasa ne, duka ba yin shi da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu sun je wurin nan da siyasa, wasu sun je wurin nan ne su je domin sun ji za zama manzan Allah, za ka same su. Tama tun ba je ba ka san kamar siyasa ya play a role. Ka sani. Sai nan muna magana, kana da fahimtanka, ina da nawa, tana da nata, yana da nashi, suna da nasu, muna da namu. Amma na gaya muku, ni independent ne. Duk lokacin da na fahimci abu na faɗi, na faɗi shi yadda na fahimci shi. Shi yasa ka duba wanga wannan wato gaddaman da suke yi cikin makarantar da neman suna da wasu ke ci da kuma kuɗi da sunan bawan Allah ga da sauransu, ya kai har invitation maulidi ma ba yi shi without political view ba. Ba yi ba. Ku kuka ce kuna son ku hada kanku wuri ɗaya. To da irin wannan zaman inda kun broaden wannan invitation ya je to each and every one of you, da kun kusa ku samu sulhu cikin wannan matsalolin ku nan da yawa.
Amma ba ku yi ba. Bi ma'ana siyasan nan cikin wannan makarantar bai da limit kenan fa. In dai wurin ba da invitation a zo maulidin manzan Allah ma an ya an yi wani abu hakan nan, bi ma'ana bai da limit, anything can happen. To in kai kana nan as an independent, to kaga ka ta ba da view ka yadda ka gan shi. Su kuma suna da right su ci gaba da yadda suke yi abinsu, ko dai su realize kaman siyasa shani manzo Allah ba shi ciki. Siyasa kuma wannan bawan Allah Sheikh Dr. Abdul Jabbar da aka kama shi aka kai shi kurkuku, siyasa ya play role. Yasa duk lokacin da siyasa ya guiding ka, ka yi tuntube. Duk lokacin da siyasa ya guiding ka, ka yi tuntube. Shi ne ba ku son ku ji, kun yi so blind, one-sided, kun yi hankalinku nan na nan kaman kai kana nan gangade baka tunane ta left or right kuma domin kai ga inda kake. To irin su mu muke mu faɗi abin nan ta sakiya, mu tattaba ko ina. Mu tattaba, in ka je kai bincike abin kuma haka na magana yake. Maybe farkon ka ji ya maka daci, amma ka take wani lesson cikin, ka gane kamar akwai wani abin da yake wurin da yake ya kamata ana yin wani abu da wurin da yake kuma ba yin wani abu. Akwai case in da yake ana ci abinci da shi, akwai wanda yake bai kamata a ci abinci ba. Wani aiki ne za ka ci abinci da shi? Kamar misali yanzu na Atiku Abubakar ko Kwankwaso ko Tinubu ko Peter sun sa ka aiki ka ta yawo cikin wurin nan, kaga wannan kana siyasa ne, ka je ka yi sai ka ci abinci. Amma ka doki hoton bawan Allah ga kawai ka kafa WhatsApp group kana karɓan kuɗin mutane wai da sunan shi, wannan is wrong, wannan yaudara ne. Ku doko hotunan shi da bidiyon shi, ku zo ku aje, ku ce ku almajirin shi ne, ku almajiran shi ne, kuna tare da shi kaza kaza, ku ci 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 da sunan shi. Wannan is wrong, ba adalci ba ne, ba adalci ba ne. Akwai kamfanoni da dama suna karɓar mutane aiki, sai ku je ku get involved. Wani na nan kuma, duba, na zo in throw muku wani challenge wanda kuke yi wannan abin nan, in nuna muku kaman ku ba ku son Sheikh Abdul Jabbar. In dai kuna son shi kuma ne wannan element nan, sai na bar kun prove. Mu duba wa zai yi pass wannan testing nan. Muna faɗi muku gaskiya tun yanzu nan, ku tashi bacci ku gane. Yasa kai da kake sauraron mun Qibla FM, ba kowa da ke karɓan kuɗi da sunan Sheikh Abdul Jabbar zai karɓi da izinin shi ba fa. Shi da kanshi bai sa wani yi wannan abin ba. Amma matsayinka malaminka kana kaunan shi, in ka samu the right channel inda yake bai bin nan, bai bin nan, abin da za ka yi ƙoƙari ka taimaka mishi ya je right there to wato destination da ya kamata ya kai, no problem with that. Amma 99% wannan da suke ake akan ga kan ganna, kuɗi nan bai kai gaba wannan nan. Ana karɓar da hototunan shi da video shi ne kawai, da kuma suna almajiranci a ƙarƙashin shi, da shi ake karɓar wannan kuɗaɗen nan. Shi ne fact, shi ne gaskiyar maganan nan. Muna ajiye shi, mu sai sake mu ajiye maganan nan. Don as an independent minded person, ya kamata muna faɗi ma duniya abin da yake mun san kaman shi na independent people ne, ba wai wani bangaranci bangaranci ba. Ni ban so wannan abin nan. Ni inda na gan bangaranci zai yawa, baka gani wurin nan. In ni na buɗe wuri, na kulle wurin nan. Kamar yadda wannan WhatsApp group ka ga mutane 500 da sama, kun shaida fawo, kun shaida wasu ku kuna cikin wurin nan. Yau 3 days aka yi wannan abin nan, 500 da sama, na cire each and every one of them, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Domin ba bin kai na a yaudare wani, ba bin kai na ana bin mutane ana masa musu kullum da safe da rana, wai ana neman kuɗi, ka kuɗi kaza kaza kaza, ka je ka bincike kuma karya ne, yaudara ne. Ba bin kai na kuma wai ana neman suna, kai kuma jikinka na kakai, wai kana son ka buɗe WhatsApp group, kana son ka zama admin, a samu wani mutane 100 wurin nan, a ce kai ne jagoran su wurin nan. Wani kuma abin da yake nema kenan, shi yasa yana Allah, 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 Allah ya achieve wannan abin nan. Shi na ga mu kaman Fuad Umar bai duban wannan abin nan kaman anything, burin shi ba wani abu ba ne. Shi yasa na cire mutane 500 cikin mintuna, 500 cikin mintuna na cire su.
Wannan ya ka yi tunani da kyau, ka san kamar wannan abin nan ba shi cikin lissafinmu, ba mu kwadayin wannan abin nan, ba mu kuma yarda da wannan abin nan ba. Kai kuma ka kiyaye, ka bari. Za mu buɗe phone lines mu ɗauki wani kira kaɗan. Kai da ka zo, ka je straight to the point, kar ka zo gaya. Kibla FM ba zuwa gaya, Kibla FM ba shigowa gaya, Kibla FM ba kira gaya. Ko rubutowa za ka yi maka, ka rubuto gaya. Ka je straight to the point, ka ba da ra'ayinka on the topic. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Sheikh Fuad, radiyallahu anka.
Amin, amin.
Sunana Ibrahim Muhammad daga Lagos.
To, Malam Ibrahim, welcome to Kibla FM, duniya na sauraron ka, go ahead.
Da farko zan fara ma godiya na fatan alkhairi da Ubangiji Allah sa kama da alkhairi da ka fahimci wannan problems din har kake ƙoƙarin addressing ɗinsu.
Amin.
Kuma na gode wa Allah, faɗin mutane da suke cewa sanin cuta rabin maganinta. In ka san da ya cuta, to rabin maganin da zaka mai kariya ka mai maganin rabi kenan.
Gaskiya ne.
Mu koma baya. Mu ɗan koma baya, ta ya aka yi wannan abu ya rabu gida biyu? Tun Malam Abdul yana waje ne gidan nan ya rabu biyu, ko kuma da Abdul yana prison ne gida ya rabu biyu? Ya kamata mutane mu nemi wannan ansa.
Gaskiya ne.
Sannan abu na gaba, menene dalilin raba wannan gida? In har kana ƙaunar Amirul Wa'izina, Sheikh Abdul Jabbar,
Domin wasu na neman shugabanci. Ke za ka wasa su raba.
Za ka Sheikh Fuad, Mun taɓa magana da kai private about 4-5 months ago.
Sun sauke shi mulki. Sun juye mulki.
Ni na fara gaya ma, na ce an yi revolution, an yi coup a Ashabul Kahf.
Suwa suka yi coup? Ni ban tuna ka gani batun coup ba. Suwa suka yi coup?
Alhamdulillah, shine maganan cewa an raba gidan gida biyu.
Eh, wannan sananne ne, duniya kowa sani.
Alhamdulillah, ka to hanyar da aka bi aka raba gidan gida biyu, da sanin Malam Abdul Jabbar ko ba sanin malam?
Wannan bayanan ga duka kaji audios da na yi guda guda 18 nan duka na tabo wanga duka.
Dukkan Dukkan na ji, duka na bi su one after the other.
Kaji su? To, muna jin ka, go ahead.
Don't forget I'm Fuad Umar of Africa.
Masha Allah.
Ina so kar ka manta I'm Fuad Umar of Africa.
Salam. Muna ji, go ahead, Brother Ibrahim.
Ai yadda ka koya muku haka nake yi.
Masha Allah.
To,
Masha Allah.
Waye yake so Fuad Umar ya fito? Waye baya son Fuad Umar ya fito? Ya yi dependent a kan element ɗin da suka ɗau wani abu suka sa a zuciyarsu, kamar yadda ka faɗa, akwai wanda zuciyarsu ba komai sai tsatsa, sai dauɗa.
Gaskiya ne.
I'm trying to stand in the middle independently. Kaga a Nigeria nake, a Lagos, ban taɓa ganin Sheikh Abdul Jabbar ba. Ban taɓa ganin ɗan Ashabul Kahf ido da ido ba. Wannan kowa zai gaya maka, kuma duka su duk wanda yake saurare, in har yana cikin manyan Ashabul Kahf, ya san sunana, ya sani kowai. So there's a lot of political games da ake bugawa on the ground. On the ground. To some extent, I believe some people an ba su assignment ne sun suna sane. To kuma sai in duba, to some extent there are some element kuma suna yi ne ana using ɗinsu ba su sani ba. But the bottom line is corruption, corruption, corruption. Mutane, kuɗi, kuɗi.
Kudi, kwadai, kwadai, kwadai.
Sheikh Fuad, Sheikh Fuad, me ya raba gidan gida, me ya raba Ashabul Kahf gida biyu? Kuɗi ne.
Kudi, kwadai, kwadai.
Ni ta wannan ɓangaren zan iya yi wani bawan Allah godiya.
Oh, no, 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 dan wa sake kira.
Sake kira ka zo ka karkace maganan nan. Eh, ya zo ya yi magana. Kuna sauraron mu on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Website mu shine www.qiblafm.com. Mun doki kira guda guda kusan uku kuma mu kara ko biyu. Domin abin da muka zo mu faɗi mun faɗi. Kuma gaskiya muka faɗi. Mu ba mu so wani munafinci fa. Ba mu son wasanni. Kuma ba ka yin wannan abin da mu, ba ka hau kan fukafukinmu kuma mutuma sai ka ji kana yaudaran mutane. Wani ya zo ya land kan wings ka, just ya use wannan wings nan ya yaudare mutane. Ta wannan nan, don't do it. Kaka yarda da wannan abin nan. An zo an gama WhatsApp group ga, ka gan bisa an rubuta Qibla FM, ga logo, ga komai da komai wurin. Amma kaga wasu na nan sun yi busy wurin nan, private ke su ta damun mutane. Kudi, kuɗi, kuɗi, kuɗi. Wani na nan shi kuma da mutanen da ke wurin nan, jikin shi na kaikai ya buɗe WhatsApp group, wai shi ya zama admin wurin nan, ya dibo waɗanda yake yana gan kamar ya yi aiki da su, ya zo zuba wurin nan, wai shi kuma ya samu biyan buƙata da kwanciyar hankali. Ashe ba mutumin ga kana neman fame ne. Akwai wanda yake da bakin shi ya gaya mini ma wai abin da ya kawo shi group kenan. Da yawa sun faffadi haka nan. Ta yanzu ku wani irin wato hankali gare ku? Ba ku gan kaman wangan ga duka ba shi ba ne. Kai kana fama wai mutum 100, mutum 20 da sauransu. Cikin minti nawa na goge mutane 500 da sama? Bai kai minti 10 ba. Bai kai minti 10 ba jama'a. Na goge duka cikin wannan WhatsApp group nan. Mutanen kirki da yawansu suka rubuto suna cewa, "Brother Fuad, lafiya ne, me suka yi?" Wannan mutanen kirkin shan ce su yi haƙuri, aka na rubuta musu. Shan ce ka yi haƙuri, ba ka yi wani laifi ba. In mace kuma ne, in ce mata ki yi haƙuri, ba ki wani laifi ba. Amma wani decision ne da yake wato ya kamata. Domin ba mu so mu zama bridge da za ka use ka yi wannan abin na yaudaran. Kun mai da kanku expert ya zo wurin yaudara. Kullum kun cook up something. Kowane da safe kun kawo wani sabon hanyar da za ka karɓi kuɗi da shi. Haba! Kowane da safe kun kawo wani hanya, kun cook up wani hanya da za ku karɓi kuɗi mutane da shi, da hoton bawan Allah ga da video shi. Haba! Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya sunanka, daga ina ke kira?
Sunana Umar Salisu Umar Ajabberi daga nan Kano.
To, barka da warhaka, muna maka fatan alhairi on Qibla FM.
Mu ma mune maka fatan alheri. A yau mu almajiran Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara mun fita da zagayen Takuta.
Ka fasara magana mu fahimce ka da kyau.
Hello, hello, hello.
Muna jin ka, yi magana. Muna ji.
Na ce mu almajiran Sheikh, sunana Umar Salisu Umar daga nan Kano. Mu almajiran Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara ne. Yau mun yi fita, mun yi fitar gwari, daga nan ma gwamnati ta san wane ne Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru. Mun fita muna kabarbari, muna ambatan Allah, muna munna da rana da wata da aka haifi shugaban halitta. Shi yake tabbatarwa da mutanen duniya Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara masoyin manzon Allah ne. Ba zai taɓa yiwuwa ko da wasa ko da misali ya taɓa janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Mun yi maka fatan alheri da kake wajen wayarwa da al'ummar musulmi jawabin su akan Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara.
Mun gode, mun gode maka danwa daga
Yawwa, ga 'yar uwata daga nan Kano, ita ma za ta yi ma fatan alheri. Mustapha Ad ne masa magana.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bauya Allah, ya kike?
Ina yini?
Lafiya kalau, ya sunanki?
Ya ƙoƙari?
Lafiya lau, ya sunanki?
Rukayya.
Rukayya, suna mai kyau. To me zaki gaya ma mutan duniya?
To, Allah ya ƙara kusanci da ma'aiki.
Amin. Amin, amin. Na gode. Na gode.
Hello?
Na ji muryan Rukayya ta yi muna fata alkhairi.
Tana daga cikin wa'izai mata na Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir Kabara.
Masha Allah.
Wanda take faɗakar da mata a gurin wa'azi akan Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir Kabara.
A to, ya kamata a samu lokaci ta zo ta yi bayani Qibla FM mu ci amfani, yana da kyau.
To, shikenan Mr. Fuad, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Mun gode dan wa, Allah ya saka da.
Sunana Umar Salisu Umar daga nan Kano. Mun gode, mun gode.
Thank you. Masha Allah, bawan Allah, wato da kaji muryan shi da kuma yanda yake go around about his things, ka san mutumin kirki ne. Fata alheri ke bakin shi da shi da wato Rukayya. Ita kuma Sister Rukayya, muna ce miki salam, muna miki fata alheri daga Kano. Kun ga gaskiya ɗaya ne fa, muna faɗin gaskiya ne, mu aje gaskiyan yanda ya kamata. Babu kame-kame, ba buga maka wani an sai sakiya sake maka. Duba, duba, mun buɗe phone lines ba, ba wani sunsun da zaka zo ka yi wani haka haka ka ce ka yaudare mutane na Qibla FM. Sai dai ka je ka ɓoye wani wuri cikin wani WhatsApp group ka yi karya domin ku ci gaba kuna ci da wato hotunan da kuma video sun bawan Allah na, kuna bata ma mutane lokaci kan WhatsApp. Ku ta kullum da safe kun cook up something, kuna neman kuɗi, kuna neman suna. Ta duniya ba shi ake buƙata ba fa, ba shi ya dame duniya ba. Shi sa yau mun samu kaɗan cikin maganan. In Allah ya kai mu gobe same time, mun zo mu dibiya sauran maganan nan. Manya ba fasa komai ba, ba fasa kwai ba ko ɗaya tukuna, ba fasa kwai ko ɗaya ba. Ka san da ka soya kwai, kana ajiye wani abu ne kan wuta, ka gyaggyara wutan, sannan ka duka kwan ka fasa. Sai ba fasa kwai ba, ba fasa ba tukuna, ba yi wannan duka ba. Sai in aka fasa ɗaya za a gane wani iri kwai ne. Kwai yana da girma fa. Iza tun yanzu ya kamata su bar wannan abin da suke yi nan. Kai kuma ka waye, ka san abin da ake yi da sunan wannan bawan Allah ga. Bai san hawa ba, bai san sauka ba. Kar ka bari a taking ka for a ride. Excuse me. Kar ka bari maka haka nan. Wani ya kira ko daga nani ko Saudiya ne, to wai WhatsApp mai shi bai aiki kan networking da ya kiran nan, amma number Nigeria mai shi kira da shi. Amma so da yawan nan message ne yakan na kan yawan ganin shi wanda suke kira daga Saudi Arabia. Shi yasa wannan mutumin na ko bauya Allah ne, a duba number nan, wai networking ki bai aiki kan WhatsApp. Saura muna minti 5 za mu kulle phone lines nan. Kuma duk wanda yake baka yin abin da muka yi magana kan shi nan, to kar ka wushi. In kana yi, to ka bari. Shi ne kawai. Ga kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira? Oh, me shi ya samu matsalar network. Kila shi ne final call nan za mu doki. Bayan wannan kira maybe ba mu doka wani kira kuma. To ya samu matsalar network. An Fuad Umar ya faɗi muku gaskiya abin da kuke yin ga. In ka ga dama kowane WhatsApp group ka je ka zauna ka zage shi, amma ya faɗi maka gaskiya. Kuma ku kun sani ba wani sunsun da zai hana mu faɗin gaskiya. Mun ta faɗi gaskiya kan kowane magana ne. Yadda muka gan shi haka za mu faɗi. Yadda muka gan shi haka za mu faɗi. Ba mu siyasa a ce wai wani ya tona ma wani asiri, an ce kaman su suke yi, shi yasa an fara gan laifinsu. A a a a, no. Ni na fara ba da magana na abin, balle in ka tambaye ni wani magana, in na fara baka ra'ayina, in kai kuskure kai kamar kana son ka jawo ra'ayina ko ka compromise, ka corrupting shi domin irin fahimtanka. Kaga magana ya zama na juyo da shi kanka. Ban so wannan. Salamu alaikum. To, ina ce mun kulle line nan. Wannan kira ya mun doki kira guda biyu yanzu nan, mun gan sun samu matsala biyun dukansu for unknown reasons. Shi yasa ina ce mun kulle phone lines nan right here. Ya so muka zo another time, mun ba da dama a ci gaba da kiran nan. Eh, mun ba da then kuma wasu sun yi nazari da kyau, sun kara fahimtar wasu abubuwa, sun zo su yi wannan commentinsu yanda ya kamata. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. A kan wannan site nan akwai shirye-shirye mu na jiya, na shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce. Za ku gan a wato shirye-shirye mu kala-kala. Nambobin mu kuma da ake daukawa kira kuma yana wurin. In ka reach out to Kibla FM, ka dai sani, ka tuna, ki tuna, ba kira Kibla FM gaya, ba zuwa Kibla FM gaya, ba shigowa Kibla FM gaya. Nan ana faɗin gaskiya ne, komin dacin nan kuma na wannan gaskiya shi mun faɗi, komin dacin shi mun faɗi. Until then, ina ce muku salam.